لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Abu na gaba mai muhimmanci shine wato miƙati, bayani akan miƙati. In an ce miƙati, ana nufin wurin da shari'ar Musulunci ta ƙayyade wa alhaji daga nan ne zai ɗauki ihrami. Wurin da shari'ar Musulunci ta ayyana, ta ƙayyade wa alhaji daga nan ne zai ɗauki ihrami. To shi miƙati ɗin kala biyu ne. Akwai almawaqit az-zamaniyya, akwai almawaqit almakaniyya. Almawaqit zamaniya, wato ko almiqatu zamani, lokaci. Ita umra ana iya yinta a tsawon shekara ko yaushe ne, amma shi aikin hajji yana da lokacinsa keɓantacce. Amma umra ba ta da ƙayyadajjen lokaci, ko yaushe ana iya yin umra. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin hajji, ana yin aikin hajji ne a cikin wasu watanni sanannu, shi yasa ce ashhurun ma'lumat. Kenan yana nufin idan ba a cikin waɗannan watannin ba, ba a yin aikin hajji. Watanni ne guda uku: Shawwal, kaga har mun kai ƙarshen Shawwal, to tun daga Shawwal ake fara shirin aikin hajji. Dulqa'ada shine wata na biyu, sai Zulhajj daga 1 har zuwa 10 ga watan Zulhajj. Wannan shine almiqatu az-zamani na aikin hajji. Amma almiqatu zamani na umra shine koyaushe a shekara, ba lokacin da mutum ba zai yi umra ba. Don haka duk alhajin da zai kulla niyya zai tafi aikin hajji zai iya tafiya tun a watan Shawwal, ana gama Ramadan sai ya tafi, ya je zaman sa, ya ta umrarsa, ma'ana ya ta ibadarsa da sauransu. Sai kuma a miƙaci na lokaci, na ba na lokaci ba, na wuri, ma'ana wurare ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara, annabi yawan mutane bayani, wuri ne guda biyar da aka sa alhaji idan zai yi umra ko aikin hajji a can zai ɗau niyya. Ya zo a hadisi sahihi, wa qatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya miƙaci li ahli Madina, ga mutanen Madina, Dhul Hulaifa sunan miƙacin 'yan Madina. Ma'ana duk wanda ya fito daga Madina zai ɗauki niyyar aikin hajji ko umra, to Dhul Hulaifa zai je, a Biyaru Ali, wurin yana nan har yanzu. Ga waɗanda suke hawa jirgin ƙasa, yanzu ƙasar Saudiya ta kawo jirgin ƙasa, za su ɗauki niyya, za su ji ana faɗa miqat, miqat, qarbal miqat. Kafin a zo suna faɗa, in an zo wurin suna faɗa, suna ma ɗan rage gudu a daidai miƙatin. Kawai alhaji sai ɗauki niyya. Dama abin da ake so shine a yi niyya. Za mu zo bayani filla filla me ya kamata aikata a miƙati insha Allah. Sannan wali ahli shamil Juhfa, mutanen Sham an ware musu miƙatin su shine Juhfa, yana nan har yanzu. Wali ahli Najd qarnal manazil, mutanen Najd da wanda suka biyo ta wurin gaba ɗaya, duk ƙasashen duniya da suke biyowa ta Najd, to ma'ana za su tsaya ne a Karnul Manazil. Su wanda suke biya ta Karnul Manazil, a nan za su tsaya su ainihin wato ɗauki miƙaci. Wali ahli Yaman Yalamlam, mutanen Yaman da wanda suke kusanci da su za su zo wani wuri ne ana ce da shi Yalamlam. Manzo Allah ce fahiya lahunna hunna lahunna wa liman ata alaihinna mimman arada alhajja wal umra ko awil umra. Wannan na mutanen garurukan ne da kuma duk wanda ya zo. Yanzu ni ɗan Najeriya, a ina zan ɗau miƙati na? Zan tafi Madina ne. Daga Najeriya sai in tafi Madina. Da ni da mutanen Madina da duk duniya wanda ya zo Madina, shikenan sai ya ɗauka. Idan kuma ban je miƙatin mutanen Madina ba, Zulhulaifa kenan, to sai na biya ta cikin mutanen Najd, to sai na zo Karnul Manazil kenan. Idan ta Yaman na shigo, sai in je Yalamlam. To haka abun yake. To kun ga anan duka gaba ɗaya jama'a ba Jidda a ciki, ba inda aka ambaci Jidda. To kenan Jidda ba miƙati bane ba, Jidda ba miƙati bane ba. Da haka duk wanda ya sauka a Jidda, to sai ƙoƙari ya matsa ya samu miƙati. Alhamdulillah, akwai miƙaci Daga airport ɗin Jidda bai fi riyal 20 ba ko 50 in sun yi tsada lokacin zama. Ka je ka ɗauko miƙatinka a can. Wanda kuma ya sauka ya wuce Madina, ya hau jirgin ƙasa ko ya hau jirgin sama ko ya hau mota ya wuce Madina kawai ya ɗauko miƙatinsa. Zulhulaifa tsakaninta da Makka kilomita 450 ne. Zulhulaifa miƙatin mutanen Madina tsakaninta da Makka kilomita 450. Juhfa tsakaninta da Makka kilomita 183, 183. Qarnul Manazil ita kuma tsakaninta da Makka kilomita 75 ne. Haka Yalamlam Yaman kenan, tsakanin miƙatin mutanen Yaman da Makka kilomita 90 ne da biyu daidai. Akwai Zatu Irq, an gane ko? Yawa, ita kuma kilomita 94, wato daga inda mutum daga nan gurin zuwa ainihin wato a Makka. Nan akwai abin da ya kamata mutane su fahimta kuma su gane. Me ake yi idan an zo miƙaci? Idan mutum ya zo miƙaci zai cire kayansa ne na jikinsa gabaki ɗaya, ya yi wanka inda hali, wannan duk ba dole ba ne, ya yi alwala, ya je ya raka'a biyu, duka wannan ba dole ba ne, amma an so a je a yi ga wanda zai ɗauki niyyar umra. To me za a yi miƙaci? Labbaik Allahumma umratan. A nan ne ake ɗaukan niyyar umra. A wannan miƙatai da na yi bayani, a nan ne ake ɗaukan niyyar aikin hajji ko umra. Ga wanda zai yi ifradi, aikin hajji tsura shi kaɗai, to a nan zai ɗauki niyyar aikin hajjinsa. Ga wanda zai tamattu'i, zan yi bayani akan bambancin waɗannan ayyuka insha Allah ta'ala. Da wanda zai kirani, ga wanda zai afwan kirani shi ma a nan zai ɗauka, ga wanda zai tamattu'i shi kuma zai niyyar umra ne kaɗai. Haka duk wanda ya zo niyyar umra, to a wannan wuri miƙaci a nan zai yi. Waɗanda suke cikin Makka suna iya fitowa Masjidu Aisha, Masjidu Aisha Tan'im kenan, za ku masu mota suna Tan'im, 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 to sai mutum ya zo ya ɗauka. Idan mutum ya yi wannan sai ya ɗaura ihraminsa. Idan mace ce, ihraminta kayan jikinta shine ihraminta, amma wato ana so ta kula da abubuwa na haramci, kada a caɓa kwalliya, kada a zo a fesa turare, haramun ne, da sauran abubuwa dai da mata suke yi na fitina, ya kamata a kiyaye. Kuma son samu ki samu farin kyalle, saboda ba a so ihramin na mace ya zama akwai kwalliya da ado a cikinsa. Ki sa farin kyalle ko kuma ruwan ɗorawa ko ruwan ƙasa ko baƙi ko wani abu ki ihramin ki da shi. Amma namiji labudda an yatajarrada anil makhit, duk wani abun da aka ɗinka shi namiji ba zai sa shi a jikinsa ba, zai yi tsirara ne zigidar yadda tsohuwarsa ta haife shi. Zigidar mutum zai yadda tsohuwarsa ta haife shi, zai zo ya ɗaura zani ɗaya a ƙasa, zani ɗaya ya yafa shi. In Allah ya sa da za mu zo mu yi a aikace, za mu zo da ihramin, za mu yi bayanin yanda ake ɗaura ihramin. Wannan na namiji kenan. Don haka duk wanda ya saka gajeren wando a lokacin da ya je miƙati ya saba wa Allah. A wata shekara an yi rikici da wani bafulatani a gabana, dan uwana bafulatani, yan albarka, mutanen kirki Fulani ko kuma bare bare, saura na ji labarin kun ɗauki wannan zancen kun yaɗa shi a duniya. Bafulatani ne aka zo ana ɗaura ihrami, ya ce yanzu sai in shirye wando na? Ya ce wallahi baran shirye ba. Aka ce ka cire, ai ba a yin ɗawafi da wando. Ya ce Allah ya sauwaƙe mini in yi sirara in tafi ban shirye in shirye wando na. Aka buga, aka buga. Muna cikin waɗanda muka zo muka ta ja masa aya da hadisi, ya bi Allah ya bi manzo Allah. Insha Allah malam da gajeren wandon sai ya tafi. Ya ce Allah ya sauwaƙe masa ya abin nan. Kuma abin da za ka yi mamaki, har yanzu faɗin akwai mutanen da suna yin ɗawafi da pant a jikinsu. Jahilci ne. Namiji ya ɗawafi da pant, namiji ya ɗawafi da gajeren wando a jikinsa, haramun ne. Kuma wanda ya aikata wannan ya irtikabin mahzuratul ihrami, ya aikata abin da yake haramci a ihrami. Ba a fesa turare a ihrami ya ku jama'a, ba a fesa turare. Kai wani abu mai kanshi ma ko mai mai kanshi ma ba za a fesa shi ba. Da an ɗaura wannan sai kuma a ɗauki niyya. A wannan wuri fa ake ɗaukar niyya. Kar fa mutum ya kuskure ya wuce miƙati bai ɗau niyya ba fa. Ka saba wa Allah, ka yi kuskure, ka yi laifi. Sannan ba a lulluɓe kai ga maza. Duk wanda ya ɗaura wannan ihramin baya lulluɓe kanshi. Duk wanda ya lulluɓe kansa ya yi kuskure, ya yi laifi. Ba a yankan farce idan an ɗaura ihrami, ba a yi.
Ba a cire gashi in an ɗaura ihrami, ‘yan uwana. Da haka duk wanda ya ɗaura wannan ihramin kamar ya shigar da kansa wato cikin wata doka ce ta musamman da ba a so ya ƙetare wannan doka. Ina fatan yan uwa suna fahimta kuma suna ganewa. Allah shi ganar da mu, amin summa amin.